Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Na student ƙwaƙwalwa a makarantar nan.
Sai yau ka lura da haka? A yau kusan kwanaki 3 kenan ba ta cin wani abincin kirki. Kuma idan na tambaye ta me yake damunta, sai ta ce min ba komai.
Mamana.
Na'am dare.
Ke ce a koda yaushe kike tare da ita. Wataƙila kin fahimci irin halin da ke ciki ko kuma ta faɗa miki.
Ban ganta ba, ban kuma san inda zan ganta ba.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Ina fatan ka gane ni ko?
Eh, na gane ki, na gane ki. Amma ai mun gama magana da ke, duk abin da ya kamata in baki ai na baki. Me ya faru kuma yanzu?
Ba komai, ina so dai in ƙara tuna maka cewa har yanzu Fatima da mamarta ba su san cewa tana da 'yar uwa ba.
Dan Allah ki gaya min menene ya faru yanzu?
Ai ban gama magana ba. Gashi kuma Fatima da 'yar uwarta suna kurkusa. Ban san hanyar da aka yi aka samar da Fatima ba. Zan dawo gobe insha Allah. Ka san inda muke haɗuwa, ka same ni ƙarfe 11 za mu tattauna wata magana.
Malam, me ke faruwa ne?
A'a, ba komai.
Ba komai, amma na ji kamar kana ta waya wani iri, kamar akwai matsala na kamar.
A nan wurin aikinmu ne akwai wasu 'yan Cana da za su shigo. Za kuma su zo za su yi wasu aikace-aikace. To na fuskanci aikace-aikacen nan zai taɓa yaran da ke aiki a wurinmu. Kin ga ko dole hankali na ya tashi, ba na so duk abin da zai taɓa na ƙasa na, ni ba na so. Ba na so ne.
Anya kuwa maganan nan da kake gaya min gaskiya ne? Dan na ga yanayin ka ya canza, kamar akwai matsala.
Kai, kin ga, ki bar maganan nan. Ba wani abu, duk abin da kika ji na faɗa miki nan haka yake. Ki dai je ma ki kawo min abinci da Allah. Eh. A kawo min abinci, eh, a zo min da abinci. Eh.
Salamu alaikum. Malam Garzali.
Malam Hudu, ina zuwa haka?
Wallahi Malam Garzali, ka gani sauri nake yi. Mota nake nema yanzu nan wanda za ta je birni. Matana tana can za ta haihu.
Lokaci yayi kenan.
Lokaci yayi.
To mu je na raka ka. Kuma dama an yi sa'a Iliya mai akwala yana gari. Bai tafiya ba, shi kaɗai ne zai kai ta cikin birni.
To alhamdulillah. To abin da za mu mu ƙara samu je ka taimaka mu. Saboda yanzu haka tana nan kwance a ƙasa. Kwana 3 kenan tana fama da wannan naƙudar. Kuma dama na ji labari wurin likitoci sun ce ba a son ana kaiwa irin wannan abin ya dinga kaiwa wannan lokacin.
Dama mana, ai idan mace fara naƙuda kwana 2 3, abin da ake so ake a kai ta asibiti saboda gudun kada a samu matsala. Eh, saboda ka faɗa cikin matsala.
To ai wato Malam Garzali, na je wurin malam mai bille ya ba da magani an sha ba wani abu. To kawai na zaya ne nazari na ga cewa mafitar kenan a je asibiti.
Ta yi gwamma a gwada na asibitin gwamnatin saboda ita ce kaɗai mafita insha Allah.
To godiya nake.
To mu je, je insha Allah.
To zo mu A'a, ya haka kuma ya naga kin fito daga ciki?
Abin ne ya zo da matsala. Anya ba za a aika garin kudu ba domin a faɗa wa iyayenta?
A'a, kada mu yi haka da ku. Akwai matsala ne?
Mun san baka shiri da iyayenta kuma mun san abin da ya faru. Amma hakan shine kaɗai mafita domin tana cikin wani hali.
A'a Saro, da wata matsalar da za ta rafa sunnar ma'aiki, ai kuma mu iya bakin ƙoƙarinmu.
To shikenan. Tunda haka ne an zo da hanyar tsira, bari mu je maza maza a tafi da ita asibitin.
To yanzu haka dai mun zo da shirin za a kai ta asibiti ne. Saboda mun gama magana da Iliya mai akwala zai zo da mota za mu ɗauke ta. To yanzu ki taimaka ki shiga ciki a sanar da su a shirya waɗanda za mu tafi da su.
A'a, ba za a tafi da mutane ba, daga ni sai matarka za a tafi. Daga baya sai a san abin da za a yi.
To ki shiga duk abin da ya dace a tafi da shi sai ki haɗa.
To shikenan.
Malam Hudu, to ni bari in je in haɗa abubuwan da ba za a rasa ba wanda mai jego za ta buƙata, irin su sukari da abin da ba za a rasa ba. In yaso sai in tura daga sai mu tafi birnin tare.
To Garzali, Na gode.
ba damuwa. Ba damuwa.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ba komai, ba komai. Sai an jima, sai na dawo. Aha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai ne Hudu Ila?
Eh, ni ne.
Ok. Daman magani aka rubuta. Za a siya don matarka tana gab da haihuwa. Insha Allah ka kwantar da hankalinka.
Insha Allah.
Sannan maganin ba su wuce 150 ba.
Har naira 150?
Eh, amma in ka je siya za ka iya samun sauƙi. Ka ɗan yi sauri ka kawo mana domin muna son za mu yi amfani da shi.
Garzali?
An Hudu?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya ake ciki, ta sauka ɗin?
To, sun dai ce tana gab da sauka yanzu.
Alhamdulillah.
Kuma sun tabbatar mun ba dan Allah ya sa mun zo da wuri ba, da an samu gagarumin matsala a Garzali.
To alhamdulillah tunda dai an gano matsalar. To amma yanzu ya ake ciki?
To, yanzu dai ga abin da suka rubuto, magani za mu siya naira 150. Ni kuma yanzu a jikina Garzali daga ni sai naira 30.
Baka da matsala insha Allah. Dan na taho da kuɗi har naira 1300 dan na sa Laura ta sai da akuyarta kafin na taho.
To na gode Garzali, Allah saka da alkhairi. Na gode.
Amma ba wannan bane matsalar. Lawan mai shanu ya fi dawo gari.
Ya dawo daga Legas ɗin ne?
Ya dawo daga Legas jiya. Dan ko da ya same ka da an kusa babban matsala saboda har da hukuma suka zo jiya.
Na Musulman.
Karkata da hankalinka, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Kaji?
Garzali, ya zaka ce kada in tada hankali? Ka san halin mutumin nan ba shi da mutunci. Ka duba bashin da ke tsakanina da shi tun maganin harkan shanu da muka yi, kuma kai ka san kuɗin nan sun salwanta.
To kai in ban da abin ka to ne za a ji. Wannan zai magance matsalar da muke ciki ne a yanzu? Ai ba zai magance matsalar da muke ciki a yanzu ba. Ka kwantar da hankalinka, idan mun gama ɗaya sai mu tunkari nashi. Ba abin da zai zo ba zai wuce ba insha Allah. Kwantar da hankalinka. Kaji?
Shikenan. Je ka dawo.
To, Bari in samu in je in siyo magani.
na gode. Sai ka dawo.
Insha Allah yana dawo.
Yau.
Wallahi Inuwa,
Mun gaji da jin wannan zancen, sai ka ce ita kaɗai ce mace a duniya?
Don Allah ya Rakiya, ki bar wannan magana, bayin kanta ba ne.
Mu dai wallahi wallahi mun gaji. In dai Hallami bata haihu ba wannan karan, dole ka rabu da ita ka ƙara aure.
Haihuwan nan fa ta Allah ce, idan ya so yakan ba da a lokacin da ya so. Saboda haka.
Kai, rabani da wannan tawakalin naka da bai kai zuci ba, da baka da hujja, bari ma in tambaye ka. Yanzu kai haka kake so ka rayu ba tare da kaga jikokinka ba?
Ki tsaya yaya. Bawa fa baya iya canja wa kansa kaddarar da tafi ƙarfinsa.
To ni wannan kaddara da kake ganin tafi ƙarfinka, to mu ba tafi ƙarfinmu ba.
Yanzu me kike son yi yaya Rakiya?
Zan je gidansu ne in sami iyayenta su san abin da halin da ake ciki. Dan ba za mu bari ka ci gaba da zama da wadda ba ta haihuwa ba. Alhalin Allah ya riga ya wadata ka.
Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine Center. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon gano ingantaccen maganin nan na istimna'i mai suna Alfa'ida Masturbation Flusher. Alfa'ida Masturbation Flusher ita ce maganin istimna'i ɗaya tilo wacce ta shahara a faɗin duniya wajen magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar, insha Allah. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Aikata istimna'i yana jawo barazana ga lafiyar ma'aurata har ma da na matasa a wannan lokaci. Mecece istimna'i? Sannan wace irin illoli ne istimna'i ke haifarwa? Istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Ga kaɗan daga cikin illoli da istimna'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Yana sa tsinkewar ruwan maniyyi, wato low sperm count, yana sa yawan mantuwa, yana taɓa lafiyar jijiyoyin idanu, yana sa ƙanƙancewar gaba, rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa saurin inzali yayin saduwa, yana sa rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa bugun zuciya mai tsanani, yana sa rashin haihuwa, yana saka ciwon kai mai tsanani, yana saka ciwon ƙashin baya, yana hana samun natsuwa, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa, yana jawo illoli wa jijiyoyin al'aura, sannan istimna'i yana sa rama. Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher zai magance dukkanin waɗannan matsaloli cikin kwana 20 kacal da izinin Allah. Cibiyar Alfa'ida ba ta tsaya a nan ba, tana ba da ingantaccen maganin HIV, wanda mukan karɓar rabin kuɗin magani na HIV, bayan an warke sai a ba da rabin kuɗin bisa amana. Muna ba da maganin cutar sikila, cutar siga da ma ciwon hanta. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke garin Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A garin Gombe za ku same mu a Alhaji Yara Plaza, shago mai namba 39. A garin Maiduguri muna da agent. Ina mutanenmu da ke ƙasar Nijar, za ku sami ma'aikatanmu a garin Maraɗi, haka za ku sami ma'aikatanmu a garin Difa da ma garin Agadas.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
To idan kuma ni ne ba na haihuwan fa?
To ai wannan al'amari ne na daban, sai ka samu wacce ba ta haihuwa irin ka.
Yanzu dai ki dakata.
Saboda me?
Saboda tana ciki tana naƙuda, idan ba ta haihu ba sai ki abin da kike so ko kuma ki faɗa abin da kike so.
To shikenan, idan ta haihu sai ka sanar da ni.
Sai dai ka yi haƙuri.
Wallahi malam, na rasa yadda zan yi.
To amma ina ganin sun fi ka gaskiya fa, saboda su sun san kana haihuwa.
Ina son matata kuma duk wani abu da zai raba ni ita ba na ƙauna. Amma su so suke su raba ni da ita, kuma gashi na mata alƙawarin babu wani kishiya da zan ƙara mata. Ita kadai ce.
Dama ana irin wannan alƙawarin haka?
Ba gashi na mata ba?
Malam Hudu, albishirinka.
Goro.
Ta sauka. Abin farin cikin ma shine ta haifi 'yan biyu, dukansu mata.
Alhamdulillah, masha Allah.
Sai dai bayan ta haihu jini ya ki tsaya mata. Amma muna nan muna iya bakin ƙoƙarinmu. Kai ne Malam Inuwa?
Eh, ni ne Malam Inuwa.
Ana son ganin ka.
Ta sake yin ɓarin ko?
Sosai.
Malam, ina taya ka murna. Ina ma ni a ce ni nake da wannan damar taka. Wallahi da ba abin da ba zan yi ba domin in ga na cimma burina.
Ya ake ciki?
To, wato Garzali, wasu kuɗin kuma ake buƙata wurina. Ta haihu.
Ta haihu? Alhamdulillah. Me aka samu?
Garzali, shiga dai ka duba, ina cikin jarabawa Garzali.
Ok, to ban kai musu magani in dawo.
Malam Inuwa, ya aka yi?
Na faɗa maka dama. Kar sake yin barin. Cikinta ba zai ɗau haihuwa ba.
Ka kwantar da hankalinka, Malam Inuwa, kar ka damu. Idan ba damuwa da Allah mu ɗan zagaya nan ba mu magana.
To yanzu me kake so a yi? Kana ganin hakan ba hauka ba ne da ganganci?
Wato Inuwa, ina cikin wata matsala mai girman gaske. Wanda ina ganin yanzu haka idan na koma ƙauyenmu zan iya zama gidan kaso. Ƙarshe har yarana su girma ba su more ni ba, ni ban more su ba.
Hudu, su yara ba dole an yi su ba ne sai mun more su.
Eh, ina maka misali ne saboda yanzu haka akwai bashin kuɗi naira 500,000 a kaina. Ban san yadda zan yi in biya su ba don ba ni da wata hanya. Ga matsalar iyalina ga kuma matsalar da nake ciki yanzu haka a asibiti.
In dai don wannan ne, ba sai mun yi abin da ya zama na matsala a rayuwa ba, har mu zo mu yi nadama ni da kai a nan gaba. Zan iya taimakon ka.
To, taimako a asibiti ko? Zan so ka mun hanyar da zan samu naira 500,000 ko da aro ne, ko kuma ka mun hanyar da zan samu aikin da zan yi in samu.
Yanzu me kake so a yi?
Yarana guda biyu ne wanda aka haifan mu. Gaskiya sun mun yawa, domin ni ba zan iya ba. Ina son zan ɗau ɗaya daga ciki zan baka. Na san abin zai taimake ka, zai taimaki 'yan uwanka, zai taimaki matarka.
Duk da ina ji kamar na biye maka za mu yi hauka ne, amma wata zuciya tana ɗanɗana min ɗanɗanon kamar in amince maka. Idan za mu yi hakan, ta ina za mu fara?
Matarka ta san ta haihu? Ta san wadda ta tsaya a kanta lokacin da ta haihu?
A'a, ba ta sani ba.
Wace nas ce take kula da ita?
Wacce dai take kula da matarka ita ce take kula da matata.
Wadda ta faɗa min matata ta haihu kenan.
Eh, ita ce.
Eh tabbas ni ce nake rubuta sunan duk wacce ta haihu da kuma abin da ta haifa kafin na miƙa sakamakon zuwa gaba.
Yanzu kin miƙa saƙon ko kuma kina shirin kaiwa ne?
A'a, ban gama haɗa hakan ba. Da na gama ai zan yi maka magana kai ma.
To alhamdulillah, ina ganin maganan za ta iya zuwa da sauƙi.
Anya kuwa ina sauƙi a irin wannan hatsarin.
Na ga kamar akwai abin da kuke so ku faɗa. Ku yi sauri ku yi min magana, ana jira na.
Menene matsayinki a wannan asibiti?
Ki yi haƙuri. Abin da yake nufi yana nufin wajen kula da masu haihuwa.
Yanzu na fahimta, ni ce shugaban masu kula da haihuwar da aka yi wannan satin. Kafin wadda take ansa na aiki ta zo.
Masha Allah, ina ga shikenan magana ta ƙare.
Me kuke so na yi muku?
A wato abin da muke buƙata ki mana, yaran nan da matana ta haifa, ina son ki ɗau ɗaya daga ciki, ki ba matar wannan a matsayin yaron da ta haifa. Ni kuma sai ki ɗauko min ƴarsa wadda matar shi ta haifa ba rai, a dawo min da ita.
Wannan wace irin magana ce? Kun san abin da kuke faɗa kuwa? So kuke na rasa aiki na?
Kin ga taimako zaki yi. Ni ma bai kamata na biye mishi sanda ya kawo min wannan magana ba. Amma da ya ɗan min wasu bayanai sai na ji hankali na ya dawo jikina.
Ni kuma yanzu nawa hankalin yake ƙoƙarin fita daga jikina ba?
Bai kamata ku zo min da irin wannan maganan ba. Me yasa kuke so ku sani a cikin wani yanayin da bai kamata a ce na shiga ba? Kun san irin girman laifin nan kuwa?
Saboda mu ne muka yarda cewa a hakan mu hakan a junanmu, ina ganin ba zai zama mana matsala ba.
Dan Allah ku rabu da ni.
Din girman Allah ki taimaka. Wannan abin da za ki yi da kuma abin da kike tsoro, mu in ya je ya dawo mu mun ji mun ɗauka a kanmu. Ba ki da wata matsala da haka tunda mu muka yi da mu muka amince. Abin da nake so da ke, ba kyauta za ki mana aikin nan ba. Nawa kike ɗauka a wannan asibitin? Na miki alƙawarin za mu ninka miki shi so 10 in yi za ki mana.
Shikenan, nawa za ku biya ni?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato, na yi matuƙar godiya da Allah ya sa wannan abin ya faru, babu wanda ya sani daga ni sai kai.
Duk da ba ni na nemi a yi wannan lamarin ba, kuma ba ni ne na kawo shawaran a yi hakan ba. Amma a daidai wannan gaɓar ina so in ce wani abu.
Dama ya kamata ka ce wani abu.
Hudu, ina son sirri. Ko addinance dama sirri abu ne mai kyau. Barantana wannan lamarin da ya gudana a tsakaninmu.
Alhaji Inuwa, wato duk abin da na yi ba na waiwayansa baya. Ko da wannan abin mara kyau ne, ba zan waiwaye shi ba. Bari wannan abin da muka gina abu ne mai kyau. Don haka ka kwantar da hankalinka, babu wanda zai ji wannan abun. Na riƙe shi a zuciyata kamar yadda kake tunanin za ka riƙe shi a matsayin sirri.
Ai ka san rayuwa cike take da tuntuɓe. Ban san yau ko gobe ba. Malam Hudu, hatta matana bata san wannan abin da ya faru ba, kuma ba za ta san abin da ya faru ba. Abin da nake so da kai, ka riƙe sirri. Domin Malam Hudu, wallahi zan iya shari'a da kai da duk wani wanda ya yi ƙoƙarin kawo min cikas a wannan maganan, kai ne mai kawo tonon asirin wannan abin.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon ido ko ciwon kunne, kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Alhaji Inuwa, ba ni ne na ce a wannan abun ba?
Eh, kai ne.
To ya kamata ka sani, idan fa wannan asirin ya tonu, zan fi ka, zan fi kowa shiga matsala da tashin hankali da damuwa. Kaga ko duk yanda zan yi asiri ya rufu zan yi.
Haka ne, na gode da irin wannan karamcin da kamun. Zan so a ce mun kulla zumunci tsakanin ni da kai, amma sai dai hakan ba zai yi ba. Malam Hudu, ina so ka nisanta da inda nake, ni ma zan nisanta da kai ta inda babu inda za a yi yarinyar nan ka ganta ko ta ganka ko ni kaina ka gani. Gudun abin da zai je ya dawo. Malam Hudu, ina so ka manta da cewa wannan yarinyar ƴarka ce, ka ɗauka cewa ƴarka ƙwaya ɗaya ce kuma ita ce kake tare da ita. Domin Malam Hudu, zan iya yin komai akan wannan yarinyar a lokacin da aka yi yunƙurin raba ni da ita. Yanzu abin da nake so da kai, mu je mota in baka alƙawarin da muka yi, ya so sai in ƙara maka da wasu ta yadda za ka biya bashi kuma ka ɗan riƙe wani abu a hannunka da za ka dinga ɗan juyawa na yau da gobe.
To na gode Alhaji Inuwa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah wannan haɗuwar tamu ita ce za ta zama haɗuwa ta ƙarshe. Shi isa kaga lokacin da aka haifi 'yar ma in juya in kalle ta ma ban yi ba, ban san ma yanayin fuskar ta ba. Kada ma mu haɗu wata rana a wani wuri in ji a zuciyana cewa wannan 'yata ce.
Ba damuwa, duk wani abu da ya dace na yi domin in tabbatar da cewa Fatima 'yata ce na yi. Ina tabbatar maka har DNA test na yi domin ya tabbatar min da cewa Fatima 'yata ce, ko da gudun nan gaba wani abu zai iya zuwa ya dawo.
Na gode.
Mu je in baka wani to.
Yusufa kenan 'yan birni. Ashe dai za ka dawo.
Kaka kenan. To me zai hana ni dawowa? Ai wannan kira kira ne mai mahimmanci da ya kamata in zo in ji menene dalilin yin kiran. Don haka bai kamata ma ki mamaki.
A'a, banni in yi mamaki na. Domin na san cewa dama kira in ba na Ladidi ba ne, baka cika ɗaukanta da muhimmanci ba, amma yanzu da yake kiran kawunka ne, ai ga nan ka dawo.
A baba, ai shi biri a hannun malam yake shewa. In ya ji hannun ba maguje ai sai kuka.
Gaskiya ne.
Well, Yusufa, na yi tunanin da ne tafiya zan dawo in tarar da 'yan dugui-dugui, kana da yara aƙalla uku zuwa huɗu. Amma sai na zo na tarar da ba ma auren ba ne a gabanka.
Dukkanin sa'anninka daga masu 'ya'ya uku sai huɗu sai biyu. Saboda haka ka gani kwana 2 na baka. Rakin kwana 2. Duk halin da kake ciki ka nemo mini matar da kake so za ka aura. In ba haka ba, to zan samu kowace ce zan kuma ɗaura maka aure. Kuma ba na buƙatar ka zo ka nemi alfarma ta a ƙara maka kwanaki. Babu ke kuma ba na son ya shigo wajejenki ya ce zai nemi wata ƙafa ta ɓangaren ki, saboda na fahimci zaman naku kamar kin taimaka mashi wajen ƙara sangartuwa ya zama haka. Ka ji na gaya maka? Na biyu, wa'innan ƙananan kayan da kake sakawa a wannan garin ka kiyaye, ka kuma je ka yi aski, in baka ba zan maka aski.
Bai kamata in shigo maka ɗaki ba tare da umarninka ba. A yanayin da ka bar ni jiya zuwa yau, ka zare min wannan fahimta. Tunani nake fushi kake da ni? Zakiru, kana fushi da mamanka?
Ni ba fushi nake da ke ba.
Tashi mu je falo maka wani albishir.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ni Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.
Mama.
Zakiru. Ga mata huɗu riras, a cikinsu ba wacce ba za ta iya rayuwa da ɗa namiji ba.
Ga su nan su huɗu, dukansu ba wacce ba ta da digiri. Maganan hali kuwa dai alhamdulillahi. Sura kuma ka gane ma idanunka.
Saboda haka nake son ka zaɓi ɗaya a cikinsu.
Mama, kina nufin idan na zaɓe su na bar maganar Ladidi kenan?
Ƙwarai, haka nake nufi kuwa. Kalle su da kyau ka ƙare musu kallo.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau. Kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.